Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne da muke kawo muku shi daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Kuma a koda yaushe shirin Kallabi yakan zaƙulo abubuwan da ya kamata dama a ce an yi fashin baƙi a kansu, musamman ma waɗanda suka shafi arewacin Najeriya da ma kuma yankin Afirka. To a kamar ko da yaushe, wato jigajigai waɗanda suke ba da gudunmuwa a wannan shirin sun riga sun iso. Barista, barka da zuwa.
Barka dai, Hafsatu.
Muhammadina, barka da ƙarasuwa.
Barkan mu da war haka.
To ni kuma suna na Hafsat Ibrahim, wacce za mu gabatar da shirin gabaki ɗaya. Kuma a yau maudu'in namu shine me yake sa wasu mata suke yin give up daga aure ko relationship saboda wani trauma ko kuma saboda wani abu da suka fuskanta, wanda a yau za mu yi fashin baki dangane da wannan batun. Bari in fara da hannuna na dama. To barista, kin dai ji wato shimfiɗar maudu'in da za mu yi magana a kan shi. Me za ki mana shimfiɗa a kai?
To, Hafsat, a zamanin yanzu an waye gari sai ki ga mata sun yi aure, maybe wasu da wuri, wasu ma sai ma sun gama university. Sai ki ga sun je sun yi auren nan, sai auren ya mutu, sai su dawo gida da yara, sai ki ga sun kama aiki, wata ma dama tana aikin, ita take kulawa da 'ya'yanta, ita take kulawa da yanayin rayuwanta, kuma da komai ita take yi, kuma ba ta da niyan sake aure.
Gaskiya.
Ko ba haka?
A'a, ko ni ce ba zan sake ba.
Akwai kuma wasu ta Madina, akwai kuma waɗansu waɗanda su ba su yi auren ba ma, amma zama da waɗanda suka yi aure suka fito, ko ba haka ba, ko kuma waɗansu da suke cikin auren suke shan azaba, sai ya sa ki ga su ma ra'ayin auren ba ta gaban
Baya
Ya fita gaban
ko ba haka ba?
Abin ya fita a ransu.
Ki tambaye ni me ya kawo haka?
Me ya kawo?
Zamani ne da muka samu kanmu da maza ba sa son responsibility, maza sun zama mata, mata sun zama maza.
A kai ke ce haka.
Wasu ko?
Mafi yawa, ai ba kowa nake faɗa ba, Anti Madina, aka ce wannan
Yawa.
Maza sun zama mata, mata
mata sun zama maza.
Eh, wajen ɗaukan ɗawainiya.
Yanzu example, Hafsat, sai ki buɗe social media, sai ki ga namiji ba shi da aiki banda ya ringa posting hotunan shi a social media, ko kuma ya ringa posting ɗin kanshi yana wani rawa ko yana wani rawan kai, yana wani wane ne. Wannan namiji ne? Anya ba mace bane? No, da gaske ne.
Gaskiya.
Kin gane? Wai yana promoting wai Eh.
Zamani fa. Zamani.
Kin gane? Kuma ba ma wannan ba, wannan shi me ake cewa ɗan kaɗan ne daga ciki, ko ba gaskiya ba? Yanzu maza suna son su yi aure amma ba sa son responsibility da ke zuwa da aure.
Ba sa son ɗaukan nauyi.
Kin gane? So sai ki ga mafi yawa in matan suka yi auren, abin da yasa in suka fitan ba sa komawa. Sai ki je ne kin yi aure, kin ɗauka kuna soyayya, kuna menene, kin je da zuciyanki open. Ko ba haka ba? Shi ma watakila hakan ya shiga da shi. Ko ba haka ba? Amma daga an shiga cikin auren sai ki ga mutum ya juya miki baya. Ko ba haka ba?
Ai.
Ya fara gana miki azaba. Kuma kamar da na gaya miki, mazan yanzu ba sa son ɗaukar responsibility. Akwai bambancin namijin da bashi da shi da namijin da ke da shi da baya son ɗaukar responsibility, ya bar gaba ɗaya al'amarin gidansa ya bari a hannun mace. Ke ne kika yi aure, ko ba haka ba? Kin yi aure, maybe Allah ma ya rufa miki asiri a ce kina da ɗan aiki ko wata sana'a da waye. Da wannan sana'an da shi kike ce da kanki, da shi in kin haifi yara da shi zaki ce da 'ya'yanki, shi mijin naki da sana'an naki yake ce, saboda shi ba zai ba da kuɗin shi ba.
Gaskiya.
Shi ba zai ba da kuɗin shi ki wannan ba, baya ba ma cikin calculations ɗin shi. Ko ba gaskiya ba? Ke ce kike ce da gida, ke ce kike suturtar da kanki, ke ce duk abin da ya kamata a ce namiji ne in ya aure ki shi yake miki, ke kike yi. Ko ba haka ba? Ke kike ba kanki abinci, ke kike ba da wannan. Shi dai iyaka shi ne idan yana da buƙata ya neme ki a da azaro, in ba shi da shi ma ba zai ma kula ki ba. Ko ba gaskiya ba? So irin wannan yakan sa mata su shiga cikin damuwa, halin trauma, saboda ko mace ba halitta ba halicci mace don ta ɗauki al'amarin gida ba, ta ɗauki responsibility gida ba. Is masculine, masculinity ne a ce ke mace ke kike komai, ke ce kike ce da gida, kike ce da waye, har da ma maybe extended relationship ɗinki, tunda ai ko ki aka yi kina da iyaye, kina da dangi, kina da waye, kina da waye, a ce kin hada da wancan da kike yi, kin zo kin hada da na gida, ko ba haka ba? Kina da wanda ya kamata a ce shine mijinki, shine a ce yake taimaka miki, ko ba haka ba, ko kuma yakan ba wa rayuwanki wannan security din, ko ba haka ba? An ce ai mata in suna neman maza, suna neman aure, abubuwa guda uku mace take expecting a aure, ko ba haka ba? Security da protection, ko ba haka ba?
Sosai.
Da prevention, abinda zai iya zuwa ya preventing security. Ke kuma dama mace, ke dama ke Allah ya halce ki, aka ce ko a cikin aure ki yi supporting ɗin mijinki, ki kare masa dukiyarsa, ko ba haka ba? Ki yi supporting ɗin shi, ki ringa appreciating ɗin shi, duk abin da ya zo miki da shi ki nuna kin gode, ki ƙara masa ƙarfin gwiwa, ko ba haka ba?
Ƙarfin gwiwa.
So that idan ya fita zai nemi abu. Me yasa mutanen da maza ne hunters? Me yasa ba a tura mata su je su yi hunting? Hunting ba kana je kai hunting ɗinka da ka ce da gidanka ba ne? Eh?
Sosai.
To ai gara ki fayyace mana hunting ɗin nan.
Ko ba haka ba?
Hunting shine yawon neman kuɗi ko dai a'a ɗauki bindiga ka je ka kashe dabba a daji?
Da lokacin zamanin da ina jin ai shine tunda zamanin da in ka je ka siyo abinci shine ka je ka yi hunting nama wa gidanka, ka yi noma abinci wa gidanka a dawa, kafin aka zo aka samu modernization da za a je a aiki a nemo.
Fatauci ko? Shi kenan. Sosai kuwa.
Kai dai namiji dama kai ne aka halce ka don ka nema ka ciyar da gida, ko ba gaskiya ba?
A baka albashi. Mm.
Amma zamani da ya kawo zamani ya zo, matan ma mukan fita ko kuma sukan fita su je su nema, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
So abu mai kyau ne idan kina nema ki yi supporting gidanki, amma ba daidai ba ne namiji ya ɗauki al'amarin gidansa gaba ɗaya, financial burden na gidan shi gaba ɗaya ya danƙara a hannun mace, ko ba haka ba?
Haka ne. Mm.
Kuma wata rana bayan ya danƙara miki ma da ya to bayan ya danƙara ma mata, kin gane, sai kuma ya batta da kuma cin zarafi,
Da namijin da ya san abin da ya kamata ma ai abin kunya ne a gare shi.
Mm.
ko ba haka ba, da cin mutunci da rashin consideration, kin gane,
Magana mara daɗi.
Mm.
magana ba har ta zama tana da emotional trauma. Sai ki ga mace ta shiga wani hali, ko ba haka ba, tana son auren nan. Kin san abu mai nauyi ne fa mace ta buɗe baki ta tambayi saki. Ba ma mace ba, namiji da mace, duk lokacin da akwai saki a aure, dukka da macen da namiji, ko yaya auren ku baya da daɗi,
Kai gaskiya.
Gaskiya.
rabuwan aure yana da wahala, abu ne mai nauyi, ko ba haka ba?
Sosai. Sosai.
Haka Allah ya yi shi, ya ɗaura masa nauyi.
Mm.
Amma har a kai lokacin da mace za ta ce kai ba ta auren nan, ni fa ina maganar mace ta gari, ba general mata ba, yawwa, har ta ce ita wannan auren ya ishe ta, ta yanke ƙauna, to kin san ba ƙaramin abu ba ne, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Ta yanke ƙauna. Gaskiya.
Ko kuma a ce the other way, shi kuma namiji in kika samu ɗan iska, shi dama kwana biyu ma kin fita kansa, ya fara hango wata Salima a waje da waye da waye, so ke ba wai kina da amfani ba ne, at any time zai iya sakan ki.
Mm. Mm. Gaskiya.
Amma idan namiji na gari ne, shi ma yana da nauyi ya tashi da safe ya ce wai ya saki matarsa.
Mm.
So amma in har aka kai wannan da mace har ta nemi saki, ko kuma ma shi in ma ya sake ta, ko ba haka ba, irin wa'annan matan da suka shiga irin wa'annan tashin hankalin a rayuwansu, ko ba haka ba, yana da wahala su sake zama, su sake yadda da wani har su ce za su aure shi, za su tattara su je gidan shi su zauna.
Mm.
Shi yasa zaki ga yanzu akwai mata da yawa waɗanda su suna zaune da 'ya'yansu, su ne uwar 'ya'yan, su ne uban 'ya'yan. Kar ki ce wa 'ya'yan bai da baba, yaran ba su da uba ko babansu ya mutu.
Da ubansu wallahi, amma
Yana da rai. Ni yanzu haka ina da ƙawa, yaranta biyu mata sun girma, amma babansu bai san ya suke cin abinci ba,
kuma bai damu ba.
kuma bai damu ba. Ko a kai da take gidan shin ma bai taɓa siyan pampers ba har suka rabu. Kuma da suka rabu, ina irin shi kan ma ya yafe mata yaran, tsaban irresponsibility, ko ba haka ba?
Mm, mm, mm.
Sai yanzu ki bari sai nan gaba yaran sun tashi sun zama mutanen kirki, ko sun zama mutanen arziki, ko sun zama manyan mutane, sai ki je na cewa ‘ya'yana ne, they
Lokacin ne su 'ya'yansa ne.
Ta raba ni da 'ya'yana.
are my children, ita ta raba ni da su. Ya shiryo wani labarin ƙarya ya ringa bazawa a gari, bayan lokacin da ya kamata ya zama kana rayuwar 'ya'yanka, ya zama lokacin da ya kamata a ce kai kake ɗaukar responsibility 'ya'yanka, kai ko 50-50 ma ku yi da ita mana, ko ba haka ba?
Mm. Gaskiya.
Ta yi, kai ma ka yi.
Ya nuna
Mm.
Ba zai yi ba, ko ba haka ba?
shi ma yana bautan aure.
Amma da zai samu a hanya zai manipulating ɗin 'ya'ya, kin gane, ya sa musu wani information ɗin da ba shi ba ne, bayan zahiri ga hanya mafi sauƙi da ya kamata a ce a'a, wa'annan 'ya'yanka ne, ka tallafa musu, ko ba haka ba?
Mm. Gaskiya. Mm.
Fa girma da cinsu da shansu fa hakkinka ne, amma ba za ka yi ba. To irin wa'annan matan idan kika gansu kika ce musu su yi aure, za su ji kamar kin ce zo in kashe ki.
Saboda in suka duba baya, suka duba wahalan da suka sha, suka duba sacrifices ɗin da suka yi, suka duba zamantakewan da suka yi da wannan mutumin, suka duba kuma irin ƙaryayyakin da ya zo ya gaya musu kafin ya aure su. Saboda ai da a ce lokacin da ya zo sun san true colors ɗin shi, sun san haka auren shi zai kasance, sun san idan ya aure su zai je ne ya ringa walakanta su, zai je ne ya ringa ƙin ɗaukan nauyin su, zai je ne ya ringa dukan su, wa'yansu duka cin zarafi, zai je ne ya ringa musu kin san da a ce kin san irin wayannan abubuwan, ai ba za ta yadda ta aure shi.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Wani abun sai kin riga kin shiga, sai ki je ki tarar da shi tsaf a gaban ki.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Ko ki yi haƙuri ki zauna ko ki gudu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Wa'yansun kan ma sukan yi ƙoƙari su gani, sai su ce ai maybe yarinta ne, maybe in ya ƙara girma zai bari, in a'a kaza. Wani kuma haka ni yanzu akwai wata ma ƙawata da duka ya sanadiyar mutuwarta.
Mijin?
Ya mata dukan tsiya, shi kullum yadda ke ta ta dawo gida sai a sake ta sake kai yan gidansu, to be candid to yan gidansu ba su ma son ta koma, amma tana son mijin kuma shi ma mijin muke san dama an ce miki miji mai duka in ya zo ya tasa ki, duk duniya ba wanda ya kai namiji mai duka iya ba da haƙuri.
Mm, soyayya. Mm.
Zai iya kwantawa a fulo ɗin gidanku ya ringa ba da haƙuri, ya ringa wallahi ya zo ya kwanta a ƙasa ya ta bata haƙuri, haka za su koma dai.
A ni iyayena ba za su iyayena ba za su min tarbiyya su buge ni in aure ka ka zo kana duka na ba, ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Da yake dai Allah ya yi
Ba addinin da ya ce a yi duka.
Mm.
ita sanadiyyar mutuwanta wannan dukan ne, haka ya dake ta. Da ya dake ta ya tafi ya barta a cikin gida. Ko ba haka ba? Tana da irin terminal illness ɗin nan, ya tashi haka ya sanadiyyar mutuwanta, saboda baya nan ma balle ya kai ta asibiti. Kin gane?
Mm.
Kafin a kai ta asibiti a yi waye a yi waye, ta mutu.
To.
Ko ba haka ba? So akwai auren da za a iya cewa ma mace ta yi haƙuri ta zauna a ciki. Akwai auren da red flag ne, namiji mai duka. Kullum nakan faɗa. In namiji ya dake ki na ɗaya, aka je gida aka yi ba ja kunnuwansa aka yi mai, ya ƙara zuwa ya dake ki, to ku tattara. Saboda halinsa ne, ba dainawa zai yi ba.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Akwai kuma mata wanda masu baki.
Sai an dake su.
Baki ba addinin da ya ce a dake su.
Ba addinin dai da ya ce a yi duka gaskiya.
Idan matarka ce ta fiye baki,
Mm.
Mm.
in ka ga maganan da take gaya maka yana maka ɗaci da kake tunanin zai iya sawa ka dake ta, aka ce ka tashi ka fita ka bar mata gida.
Shikenan.
Shikenan.
Amma ba wani addini, ba wani hujja, saboda ƙarfin ku ba ɗaya ba. Kai ko wrestling za a je sai an gwada nauyin ku, ko da boxing, sai an gwada nauyin ku. Nauyin ku ne zai determine ƙarfin ku iri ɗaya ne sannan a saka ku a cikin ring.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Mm.
To ta ina ne ƙarfin mace da ƙarfin namiji ya zama ɗaya? Ƙarfin mace da ƙarfin namiji, shi namiji an ba shi ƙarfi don ya yi noma ya kawo abinci. Ko ba haka ba? Ita mace ba ta da wannan ƙarfin.
Mm.
Ko ba haka ba? We are soft. Ko ba haka ba? Eh?
Mm.
Mu an ba mu, an halicce mu in jiki yanda za mu zama iyaye, mu zama mama, mu zama nurturing, mu zama mun iya nurturing, mun iya building family da waye da waye.
Mm. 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 Har su mazan ma muna nurturing ɗinsu ai.
Mu ringa nurturing ɗinsu.
Ha.
Ko ba haka ba? Mu halittar mu kenan. So ba mu da wannan ƙarfin da wai kai da mijinka wai za ku yi duka duke duke zai cuce ka.
Da za mu yi abincin da za su ci na
Naushi ɗaya in ya miki za ki iya ganin black ki suma. Ko ba haka ba? Ke kuma maybe kina mari kina haka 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 kaman wawiya. Ko ba haka ba ne? Ko?
Mm.
So maganan duka ma bai taso ba saboda ƙarfin ku ba ɗaya ba ne. Namiji ma mai duka bai san darajar mace ba. Ko ba haka ba? Kuma shi kanshi bai san darajar kansa ba, saboda me yasa ka je ka yi faɗa da abokananka a waje mana, ku je ku yi boxing. In boxing ɗin da sauƙi.
ga bango a gida ya ta dukan bango mana har ya gaji.
Shi ne ai.
Ha.
In boxing ɗin da wannan ka je ka samu daidai da kai ka ce ku yi dambe.
In yana jin ƙarfi ne ya daki bangon gidansa.
In yauwa.
Mm.
Amma sai ka kama mace ka yi ta duka. Ko ba haka ba? So irin waɗannan matan da suka yi going through irin wannan trauma a cikin aure, Hafsat, su ne matan da in suka fita kike ganin su a garin nan suna nan a Abuja. Suna zaune da su da 'ya'yansu, suna kulawa da 'ya'yansu, suna da ɗan aikinsu na rufin asiri, sun kama mutuncinsu, ba sa da niyyar sake aure.
To, Mama Madina, kin dai ji abin da wato barista ta faɗa akan wannan batu, wanda na san a yanzu matan da abubuwan ya dama da an zaburar da su sun matso.
Mm. Barista ta faɗi.
In kika duba a zamanin da, da wuya ki ji an ce namiji ya daki mata. In namiji ya daki matarsa guda ɗaya sai ya karaɗe unguwa duka. Amma yanzu me yasa ya zama ruwan dare?
Gaskiya ba a ma dukan a zamaninmu. Ba wani zancen duka gaskiya.
Mm.
Abu ne mai wahala. Ba duka. Ba zagi.
Mm.
Dalili shine shi wanda ya yi auren
Mm.
ya san abubuwan da ya yi, sharuɗan da zai bi a aure. Ya je ya nemi auren nan cikin kwanciyar hankali, an haɗa iyaye, Suka sa baki har aure ya tabbata. Ba irin auren da ake yanzu ba ne, auren menene ake cewa, auren 'yan watanni.
Auren je ka na yi ka.
Eh, yawwa, auren je kana yi ka kawai saboda dai a ce mutum ya yi aure. A yanzu ba a ɗauki aure a matsayin wani abu muhimmi ba, ba a girmama aure. Kuma na yi imani cewa dukkan addinan nan ba addinin da ya ce a yi wasa da aure wallahi. Ko da cewa sunna ce. Ai sunna ce mai ƙarfi ɗin yasa, amma na yanzu ni zan dangana shi ne da me zan ce ne abin da ake ce ma modernization.
Zamani.
Eh, to amma zamanin yawwa, zamanin da ai zamani ne shi ma.
Lalataccen zamani dai.
To wannan zamani ya zama birkitaccen zamani. Zamani ne da kawai zaka iya bashi kowane irin suna ka ga dama. Na cewa zamani da yanzu kake haihuwan 'ya'ya da suke ganin su ne iyayenka. Zamani ne yanzu na cewa kana ganin mutum babba ne amma baka ga ya dace ka girmama shi ba.
Haka.
Zamani ne yanzu na kana ganin ga hanyoyin da addininka da kake bi ya gindaya maka, amma kai kana ganin sai ka bi na son zuciyanka saboda ai Allah gafurin rahimin ne, a duk lokacin da ka nemi gafara zai gafarta maka. To ba haka ba ne rayuwa ta ce. Magana ta gaskiya, duk mutumin da ya yarda ya ce zai aure, to ya tabbatar cewa yana cikin waɗanda za su bi ƙa'idojin auren nan da sharuɗan auren. In ka ga ba za ka iya auren ba, to koma azumin Annabi Dawud.
Gaskiya.
Ka yi yau ka sha gobe, jibi ka yi azumi.
Haka ne.
Ka bar zancen aure ma, saboda ai an ji auren sunna ne, amma abubuwan da ake gindaya ma aure idan baka bi ko ɗaya ba kuma Ubangiji Allah zai hukunta ka.
Gaskiya.
Kin fahimce ni? To menene dalili da zai sa soyayya ce ta haɗa ka da mutum, ka aure shi, kana kyautata mishi, in ke mace ce kina kyautata wa mijinki, kina girmama shi, amma baki isa ki buɗe baki ki magana ɗaya ba sai mangare ki.
Gaskiya.
Wallahi kamar yarsa sai ya mangare.
To iyaye sun min tarbiyya, sun koya min yadda zan zauna da mutane, kai ne yanzu kuma zaka mai da ni yarka kana duka?
Gaskiya.
Ai ba zai yiwu ba. To idan ka dake ni, ƴaƴanka kuma ka yi musu me?
Gaskiya.
Balle ƴaƴa ma fa yanzu ba irin dukan nan na kawo wuƙa ba ake yi wa ƴaƴa yanzu fa.
Gaskiya.
Laluma ne da ƙoƙarin da lallashi da jan su kusa da jiki da nuna musu cewa abu kaza ba kyau, kaza ne yafi kyau.
Lallashi da
Ai ba kasafai ake duka ba yanzu, tun da gashi nan ma barista ta faɗa, duka ma sai kashe mutum.
Sosai.
Saboda Allah.
Sosai.
To ba na ganin laifin waɗanda idan miji ya aure ki kuma ya ci gaba da dukan ki, kika bar gidan kika koma gidanku, wallahi ban ganin laifinsu. Domin ai ba abin da aka ce a yi a aure ba kenan, ba a ce a yi duka ba.
Gaskiya.
Ba a ce a yi duka ba. Saboda haka in mutum ya shirya aure, Hafsa, to ya aure na bin sharruɗa, na bin abin da addininsa da ya sa shi ya auren ya gindaya.
Haka ne.
Kin fahimce ni? A zamanin da, kamar da ɗin maza sun fi hankali ne nake ga.
Baki ji barista ta ce na yanzu tsoron ciyarwa suke yi ko kuma tsoron su tsayawa?
A tsoron komai ma. Tsoron ɗaukan nauyi. Tsoron abin da ake ce ma responsibility ko? Eh, a ba turawa.
Wani zai ce maka ai shared responsibility ne.
Barista, bature.
Wani za a yi auren shi aka ce masa shi menene, ya ce fa shi fa sai dai su yi 50-50 da shi da mata.
Barista.
Na 50-50 yake a cikin musulunci?
Ta yi rabi ya rabi.
Wallahi ta yi rabi ya rabi, ya ce shi fa gaskiya ba zai iya 100 ɗin nan ba. Ya ce a yi 50-50.
Eh, to amma ya same ta ma'aikaciya ce ko mai ilimi?
Eh, mai ilimi.
Da take aikin neman taro sisi.
Eh, amma kuma to ina musulunci yake?
Kuma ita ta amince da haka.
Eh, to iyaye da ta amince, iyayenta suka ce su ba su amince ba. Suka ce in za ta taimake shi a matsayinta na matar shi, in sun yi aure su je can, amma babu magana agreement a cikin shi.
Masha Allah. Babu.
Yawwa.
Babu.
Taimako ta ai ba a ce mace kar ta taimaki mijinta ba, Hafsat.
To wanda ma ai ba sai an gaya mata ba.
Taimako ai daga rai ne. In kana son mutum zaka taimake shi.
Ba sai-
Ƴaƴa in kika haifi yaranki, ko ba haka ba, yau mijinki ya tashi ya waye gari maybe bai da kuɗin biyan school fees, ke kina da shi, ba za ki biya ba? Za ki bari ƴaƴanki a gida ne? Ba ƴaƴanki ba ne?
A ba zai yiwu ba.
Ko ba gaskiya ba, ko baya yi ko ba yake yi, idan kina da hanyar yi zaki, idan kina da hanyar taimaka masa, taimako ba wannan ba ne, amma ya kamata maza su sani, ko ba haka ba, Hakkin riƙe aure 100% naka ne. Kin gane? Shi Allah haka ya abunsa. Ya ɗauki wannan hakkin sai ya ɗaura maka. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Amma duk mace ta taimaka. Ko ba haka ba? Abu ne mai kyau. Allah zai bata lada.
A'a.
Ko ba haka ba? Da mijinta ya shiga wani hali, maybe ba shi da wannan ikon da zai iya yin koma da komai. Akan ya shiga wani hali, ko ba haka ba? Watakila in yana aiki ne ya fara tunanin sata a wajen aiki da sauransu saboda nauyi ya masa yawa.
Sosai. Gwara ta taimaka.
To gaskiya ga eh.
Ko ba haka ba? A irin wannan lokacin ke mace ya kamata in dai kina da hanya, kina da arzikin da zaki, sai ki shigo ciki ki yi supporting ɗinsa.
Eh, duk da ba wai haƙƙinki ba ne.
Duk da ba wai hakkinki ba ne, ba hakkinki ba ne, amma supporting ɗin nan, girmamawa, saboda soyayya, saboda zamantakewa, sai ki shigo ki taimaka.
Yawwa, ba haƙƙinki ne ki wannan ba, amma kin yi saboda girmamawa. Yawwa, da ƙauna.
Ko ba haka ba? Muddin shi ma lokacin da ke ma za ki shiga wani hali shi ma zai tsaya miki. Ko ba haka ba?
Sosai.
Wannan understanding ne ai. Bari ki ji, in mace da namiji suka shigo suka yi aure. Ko ba haka ba? Tsakaninku za ku iya samun understanding. Ko ba haka?
Fahimtar juna.
Fahimtar juna. So far ta san kana ƙoƙari. Mace fa tana da sauƙi. Ko ba haka ba?
Sosai.
Mace idan ta san mijin da ta aura ba mai ƙarfi ba ne, kuma ta san tsakanin shi da Allah yana ƙoƙari, tsakanin shi da Allah abun nan ba shi da shi ne.
Ba mai ƙarfi ba ne sosai.
Ko ba haka ba? Ba za ma ki ji labari a gari tana taimaka masa ba. Kai sai a yi shekara 20 ita take kula da gidan, ba za ki ji labari ba. Akwai su.
Ba ma za ki sani ba.
Ba za ki sani ba. Ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Za ta iya ɗaukan 100% responsibility in dai ana zaman arziki kuma ta san ai rashi ne, ba wai da gangan kake yi ba. Mace za ta rufa maka wannan asirin. Ni na san mata da yawa da suke rufa mazajen su wannan asirin. Amma akwai mazajen ƙarya wanda shi kawai ganin dama ne.
Ganin kina yi sai ya saka miki komai.
Yawwa, ni akwai wanda na sani da the moment matan ta fara aiki tana ɗan kawo kuɗi gida, kawai sai ya daina neman kuɗi. Sai dai ya kwanta a kan three seater. Sai ya sake mata komai al'amarin gidan. In ta tashi da safe za ta je ofis, sai ya ce mata sai ta dawo. Yana kallon TV, yana waye waye.
Yana zaune a gida.
Kuma da businessman ne, prolific irin, as in very hardworking businessman. Amma shi kuma haka Allah ya yi shi, ko halitta ne ko iskanci, ni har yanzu ba zan iya ba da wannan ba. Amma idan tana neman kuɗi shi yana kwance akan three seater, ba inda zai je.
Amma kuma suna da 'ya'ya.
Suna da 'ya'ya yanzu a gidan. Yanzu har ya zama jiki.
Ita tana yi ne don 'ya'yan.
Saboda to tana yi din 'ya'yanta, za ta bar 'ya'yanta haka ne? Shi yasa nace miki ai mace mother hen. Za ki bar 'ya'yanki haka ne?
Ba za ta bari ba.
Eh? Mace ko abinci ne za ta je ta siyar, ta samu kuɗi ta zo ta kula ta ba wa 'ya'yanta abinci.
Ƙwarai da gaske, ta biya kuɗin makarantar 'ya'yanta.
Ta biya kuɗin makaranta, ta girmar da su yanda ya kamata, ko ya ina ne za ta iya zuwa ta nemi kuɗi ta zo ta yi. Wannan mace za ta yi shi. Ba macen da za ta ga ɗanta na lalacewa. A cikin mata 100 sai dai ki samu shashashu maybe guda biyar.
Ba.
Ko ba haka ba? But mafi yawan mata za su tsaya su tabbata 'ya'yansu, kamar da kika ga kaza in tana da 'ya'yanta yadda take tattara sannan haka halittan uwa ta yake. Ko ba haka ba? So duk inda zaki samu yanda zaki yi 'ya'yanki su ci abinci, mace za ta yi. Ta nema. Ko ba gaskiya ba? Eh?
Balle ma mu ba a san mu da sanyin jiki ba fa.
To idan yau idan kika samu miji, to
Duk nema, duk inda za ka nema dai ka kara ka rufa kanka asiri, mace za ta yi wallahi.
za ta yi. Idan kuma kika samu miji wanda shi ba mai yi ba ne, to nan ne ake samun wannan in sai ki ga gida ne shekara da shekaru matan gidan ita ce take ciyarwa, take shayarwa, take wane ne.
Take sutura, take biyan makaranta.
Wani da kuɗinta ma yake zuwa ya nemi mata. Ni na san akwai wanda yake ɗaukan kuɗinta ya je ya nemi mata da shi. Ta kawo ƙara ne take cewa ita kuɗinta ma zai nemi, yake yana da ATM. Ko ba haka ba? Da kuɗin nata da ta bari a cikin ATM, sai dai ta je ta ga an biya wani ƙaramin hotel a wani waje, an biya wani hotel. To nan ne ta ce bai isa ba. Abin da ya kawo mutuwan auren kenan.
To suna da joint account kenan.
Babu joint account saboda to baya komai, bai da kuɗi, baya aiki,
To me ya kawo har ATM?
Kin san mace da
Sai in
baya komai.
tausayi?
bashi lamban ATM ɗina?
Saboda tausayi sai take ce masa ɗan expenses, zai siya sabulu, a'a zai canza kaya, zai mai, ta ɗauki ATM ɗin account ɗinta ta miƙa masa.
Ba zan bashi ba.
To sai ta ga wata rana an je an yi shopping takalma da wani waye, ba ita dai ta ga mijinta fes ba, sai ta fara ganin bill na motel da wane ne inda matar, to nan ne ta kai ƙara gida.
Bill na otal. To.
Ko ba haka ba? Kuma wannan ƙaran ne ma ya sanadiyyar mutuwa because family ta lokacin ne suka sani akan auren nan ya kusan shekara 20.
Kai.
Ashe ita ce kaɗai take riƙe da gidan.
Suka san ma ita ke ɗaukan nauyi.
Bata taɓa gaya wa kowa ba, ko ƙawayenta, ta ce yau ita take ɗaukar, ko ba haka ba?
Allah ya saka mata da alheri wallahi.
Amma sai da ta ga an fara ɗaukin san kishi kuma mata ba za su iya ba. Da ta ga ya fara yawon banza da kuɗinta, to nan ne ta taka mai birki, ta ce ba za ta iya ba.
Mm. Mm.
To kin ga irin
Amma wannan ba kishi ba ne. Wannan ai ba
Daidai.
to ba alheri ba
alheri yake yi ba.
Gaskiya.
tsiya.
A'a.
To irin wannan ranan da ta bar gidan, irin wayannan matan, ranan da ta bar gidan ba za ta koma ba. Saboda me? Duk alheri da ya kamata a ce ɗan adam ya yi wa ɗan adam, ta yi wa mutumin nan.
Gaskiya.
Komai na gidan, yara, school fees, komai komai, ba abin da ba ta yi.
Mm.
Ta ce ita lokacin da take yi, ta ce ya zo sun yi aure bai daɗe ba aka kore shi daga aiki, kamar irin a kulle kamfani ɗin nan.
Wani
Kin gane?
Mm.
So tun lokacin kuma ya samu aiki zai ce ya je nema nan har abu lokaci ya ta tafiya. Ita kuma lokacin da aka kore shi daga aiki, a matsayinta na matarsa sai ta stepping in, kuma ita tana ma irin alfahari ya batta ta yi aiki, to tana jin daɗin wannan.
Mm. Mm.
Kin gane? Baya matsa mata, ya batta ta je aiki,
Wallahi.
To ai kuwa ta zama ATM ɗin nasa ai.
aikinta da wannan duka ta zama ATM.
Ai yawancin maza abin da suke amfani da shi kenan.
Mm.
Eh,
Kin gane? Eh, na baki izini
Mm.
eh,
na ki je ki nema ɗin nan.
Mm.
Saboda haka in kin nema, to za ki nema don wane ne? A za ki nema don gidanki ne da ke da 'ya'yanki.
Mm.
haka.
Mm.
Kuma ai by extension shi ma zai samu ya more.
Eh,
Mm.
Saboda shi ai shi ne uban 'ya'yan da sauransu.
haka.
Mm.
To matan da ke zaune ba sa aikin yi kuma, shi ya zai yi da su inda wannan ba ta da aiki?
Gaskiya.
Wannan namijin ya zai yi?
Sai haka fa da auren ma bai lasting ba. Duk
A'a.
Mm.
da ta fita. Kin gane, in baki da aiki, mafi yawan matan ma ba su da aiki.
Gaskiya.
Baki da aiki, kin auri namiji baya ɗaukar responsibility. Ko ba haka ba? Wani kan ma shi zai hana ki aikin ba. Ya ce a gidansu an ce mata ba sa aiki.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba? Sai a hana ki aiki, ki zauna a bar miki responsibility. Ko ba haka ba? Ki fara ɗaura ƙanƙara. Yanzu in kika je ki karkara, za ki ga wani mai gadi matan shi huɗu.
Wallahi mai ƙulla
A matan nashi ɗaya tana ɗaura ƙanƙara, ɗaya tana ɗaura ɗan kuka, ɗaya tana me ake kira yin
Mm.
sai da kayan miya.
wani kayan miya, wata kuma tana suyan ƙosai.
Ta miya. Mm.
Kuma duk wayannan mata huɗun matan mutum ɗaya ne, kuma shi mai aikin shi ko mai gadi ne ko security ko direba.
Mm.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
So ba shi da ma kuɗin da zai kula da kanshi balle ya kula da wayannan matan.
Mm.
Shi bari ki ji abin da yake yi, shi in ya je garin, shi aikinsa in ya je shi mai gidansu ne.
Arewacin mu kenan. Mm. Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Duk abin da suke su za su bashi abinci, yawa aure a goshinsu,
Wato suna kawai na aure a goshinsu.
Mm.
kuma zai musu ciki, kafin ya ƙara dawowa sun aihu.
Su haihu.
Sai ya zo in yana ana tambayan shi, kai yanzu ce mata na fa huɗu, wallahi yara na 20.
Mm.
Yaran nan matan nan baka san ya suke ci suke sha ba.
Shi ne abin alfahari a gare shi.
Yaran nan 20 baka san ya suke suka je makaranta ba, baka san wani irin home training aka ba su ba, baka san ba abin da ya dame ka. Kai alfaharinka shine kai ƴaƴanka, matanka huɗu, ƴaƴanka guda 20.
To
A
'Ya'yanka guda.
dole ne.
arewa ne kaɗai zaki samu wannan rashin hankali.
A kudu ba wannan.
Cikakken rashin hankali kenan wannan.
A'a.
In an yi magana a ce ka yi magana.
Ga muna
Ko ba haka
ga
Sosai kuwa.
ba?
munan muna aiki da 'yan kuɗin ai.
Mhm.
Shi yanzu shi direba, kana aikin direba ana biyan ka a ce 50,000 yanzu dai maybe an yi ƙarin salary ko?
Mm.
Kai da ake biyan ka 50,000. Ko ba haka ba? 50,000 fa bai kai ma kuɗin buhun shinkafa ba.
Barista,
Gaskiya.
Eh?
50,000, wa ce miki albashi ya kai 50,000? 70,000 ne fa.
A wai nake cewa maybe kai direba an ba
70 ɗin ma ba a fara biya ba.
Mm.
ɗauke ka aiki ana biyan ka 50,000. 50,000 ɗin nan bai kai minimum salary ba.
A kamfani kenan.
A'a, a ma gida.
Mm.
A ce a gidan ana baka 50,000, kai direban wani Alhaji ne, maybe salaryn ka 50,000, sai dai ɗan kuma dai in Alhaji ya je da kai nan, wannan ya baka 5,000, wannan ya baka 10,000. Ko ba haka ba?
Wayyo Allah na.
Mm.
To kuɗin da kake da shi, kuɗin salaryn ka ma ba zai siya buhun shinkafa ba.
Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Amma haƙilanka.
Kai kuma a garinku maybe kai ɗan Katsina ne.
Mm.
Ɗan Katsina su ce na matsa musu.
Mm.
Ko ɗan Sokoto. Kin gane?
Mm.
Eh, a ce a Sokoto kana da mata huɗu.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba? Wannan kuɗin naka kai kanka ba zai kula da kai ba.
Gaskiya.
Balle mata huɗu. Ko ba haka ba?
Mm.
Matan nan dai a ce kowacce wanda bata da 'ya'ya, 'ya'yanta biyu.
Mm.
To amma ya yi sa'a ma
Ko ba haka ba?
Mm.
Eh?
a ce inda suke zaune ma ƙila gida ne ko? Gida
Eh, to
Mm.
gida gida na gida.
gida nashi, eh, maybe
Eh,
Mm.
gidan
gidansu na gado.
Gidan gado ne.
iyayen gidansu na gado.
Mm.
To yaya kike tunanin rayuwar waɗannan matan zai kasance? Hafsatu? To shine typical, shine typical.
A'a, gaskiya abin dubawa ne.
Mm.
Ko ba haka ba? To yanzu a bari a that local level a ce wata mata a gidan, ko ba haka ba, sai ta ga ita ba za ta iya ba, ta gaji da zaman banza. Yaranta wahala suke sha. Kuɗin da ta samu dole ma ta taimaka wa 'yan uwanta mata da suke gida.
Ita wahala take so. Mm.
Wataƙila ita business ɗinta ya fi flourishing a cikinsu, ko ba haka ba? A ce ita ke ɗaura ƙanƙara, ko ba haka ba? Yanzu ana shegen zafi, so duk 'yan anguwa a wajenta suke siyan ƙanƙara, to ta fi sauran kuɗi, ko ba haka ba? Ta fi mai sai da kuka kuɗi, ta fi mai sai da waye kuɗi, ko ba haka ba? Kuma ta kula shi wannan mutumin ba abin da yake ƙara mata sai dai kawai yara da take ta haifa, ko ba haka ba? Sai ta zama bazawara, ta ce ita ta gaji ta tafi. Kina tunanin wannan matan za ta sake yadda ta yi aure? Eh, ai gwanda ta ci gaba da ɗaura kukan nata.
Eh, to amma
ruwan Nata
ruwan nata.
abin da ya kamata
Samu ta kula da 'ya'yanta.
tunda tana da jari, ta riƙe ta riƙe 'ya'yanta.
Ko ba haka ba? Saboda ko irin su ma za ki ga irin su, saboda kin san jahilci da ke tsakanin mutanenmu da rashin sanin ya kamata. In ta je gidansu ma liability za ta zama.
Sosai.
Kin gane? So gidansu za su ga gwamma ta zauna
a gidan shi.
A gidan aure.
A gidan aure. Kuma tsakani da Allah sun san ba zaman aure take ba tunda babu auren.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Tunda duk abin da Allah ya ce yayi na aure baya yi.
To kun san mene akan wannan gabar? Musamman ma idan kuka duba arewacin Najeriya, wani namijin zaki same shi, shi burinsa kawai ya sa tsoro a zukatan matarsa.
zukatan matan.
Yana shigowa kowa ya tafi da gudu.
Ya ce,
Za a ce ga baba nan ya zo, ga Alhaji nan, kowa ya fashe da gudu. Kuma idan aka ce matarsa guda ɗaya ta mallaki fili, to tashin hankali, saboda ya san ta fara wani mataki.
Ai,
Ta fara matakin
Yawwa, daga kanta tukunna. Me yake janyo su mazan, kishi ne ko kuma kyashi ne?
Kyashi ne.
Gaskiya kyashi ne. Kin san wani abu, shi namiji ko?
Wallahi kyashi ne, ba kishi ba ne.
Shi namiji a rayuwan shi yana son ya zama shine in charge. Ko ba gaskiya ba? Shi yasa zaki ga maza mafi yawa sun fi son su auri matan da suka fi su shekaru, suka fi matan shekaru, suka fi matan sanin duniya, suka fi su arziki da sauran, saboda ya zama yana da control, yana ya zama shi ake kallo. Ko ba haka ba? Mace ma ta fi son ta auri namijin da zai ɗau nauyin komai, Halitta.
Duk zai ɗau nauyin komai. Sai tafi girmama shi.
Ko ba gaskiya ba?
Ba wanda zai sa mata tsoro ba.
Yawwa, ba wanda zai sa mata tsoro ba. Kowa mace ta fi son ta auri mijin da shi zai kula ta da komai da komai, ya fi ta kuɗi, ya fi ta exposure, ya fi ta komai haka. Shine dream husband na every girl. Ko ba haka ba? Amma wata rana mutane suna settling, yawwa.
Mai ɗaukar responsibility, wanda ya san ya kamata, ba zagi ba duka.
Ba duka ba waye waye, responsible man shine wannan irresponsibility. Kuma haka Allah ya yi, shi yasa aka ce kai ka ɗauki nauyi. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Amma akwai waɗansu mazaje da bayan sai an yi aure, ko ba haka ba? Kin san shi ɗaukaka Allah ke yi.
Haka ne.
Ko ba haka? Sai matarsu ta zo ta zama tana da arziki ko kuma tana da ƙashin arziki, maybe tana aiki, sai ya ga tana samu da wa bata faci masa komai ba fa. Ba wai ta daina respecting ɗin shi ba ne, ba wai ta daina masa abin da take masa da ba ne.
Kawai shi yana hasashen.
Shi ne kawai a ransa sai ya ga kaman za ta rena shi. Kin gane? Sai ya ga yana baƙin cikin ci gaban nan da take samu. Ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
To irin shi ne sai kiga an fara samun conflict in aure. Ko ba haka ba? Ita ta ba wai tana yi da wani
manufa ba ne.
Manufa daban ba.
manufa ba ne. Ko ba haka ba? Kuma sai kiga da abin da ba ta iya yi a gida sai ta yi. Yanzu for example, ta fita ta je ta wani waje ana dan baza, ana sai da abubuwan gida da me, ta siya buhun shinkafa, buhun me, ta kawo. Ita tana ganin tana ta kyautatawa.
Taimaka,
Ta san ya fi ƙarfin su, maybe yana yi. Ko ba haka ba? Amma kyautatawa. To idan ya dawo gida, idan ya ringa mita akan buhun shinkafan nan, ya ringa duk kawai ne kar a zauna lafiya. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Saboda ita tana ci gaba. Wani kuma fa za ki ga shi baya ma komai a gidan.
Irin dan
Ita kuma da Allah ya buɗa mata sai ta ɗauki komai tana yi da meme. So shi haka kawai sai ya fara zarginta, ya ce ai wataƙila yawon banza take yi.
Sai ya fara zarginta ma.
A'a, ko kuma akwai
Sosai. In ta je a gurin aikinsa akwai mai bata kuɗi.
Gaskiya aure inda zargi ni ban yadda da shi ba.
Kaza kaza kaza.
Eh, gaskiya. Akan a zarge ki a mace, duk lokacin da mijinki ya zarge ɗauki gele ki bar gidan.
In ya kuskure ya zargi, ƙwarai kuwa, ki tafi gidanku wallahi.
Ba zaman kirki kuma ba zaman arziki.
Babu.
So irin wannan abun sai ki ga namiji shi fa ba fa yi yake ba, amma yana baƙin cikin ci gaban ki.
Babu gaskiya.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Eh, mace dai ba za ta ma namiji baƙin cikin ci gaba, saboda shi namiji idan yana ci gaba shine zai ringa shine zai ringa kawo kuɗi.
Shine nauyi ya kamata ya rataya a wuyansa.
So tun da especially ma idan yana ci gaban yana kawowa kuna ɗan lashen wani.
Sosai. Dama ta fi alfahari da mijinta.
Exactly. Kin gane? Amma maza da yawa, especially a arewa, they get intimidated by success na mata. Amma kuma mafi wannan in kika dubi nature namiji, namiji is masculine. Ko ba haka ba? By nature namiji yana son ya ringa abin da zai burge mace. Kin gane? Yana son ya zama shi yake burgewa.
Ko ba haka ba, idan ya siya miki abu ya zama ya burge ki. So idan kika kasance duk abin da yake neman ya miki kina da su.
Kina ta so. Shikenan.
To yanzu ni maza
Sai ya ji gwiwar shi yayi sanyi. To amma mazan da ne fa suke da wannan na yanzu ina ruwan shi?
A to shi ne abin da na
A ɗakin ma zai ce ki kawo ku cinye.
To yanzu saboda Allah, wanda ya ce a shiga yarjejeniya da shi da ita su haɗa hannu wajen yin abubuwan nan, aikin ga irin su kenan ya kai irin waɗanda ke cewa dole ne ita ma ta kashe kuɗinta.
Eh.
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 Gaskiya kam.
A shi kai ce 50-50, ya ce 50.
To ai shi ɗin ne bayanin 50-50.
That's it.
To ina amfanin 50-50 ka auro ne? Wato kenan ya baki, yana nufin ya auro ki kina ansa sunan miji,
Mm.
Eh, eh, ya baki
kina da miji.
Mm.
miji.
Eh, ya baki aure ya ba.
Kuma kin san ƙila fa daga 50 ɗin ya ƙara gangarowa, a ƙara gangarowa sai da
Sunan ya baki. Ai bari in gaya miki, most
Wani
ranar.
50-50 ƙarshen shi zai bar miki komai.
gangarowa? Ai daga 50 nan ya daina yi. Eh, ban miki zai yi.
In ya miki na sabon lokacin da ana nan ana mai ake kira honeymoon phase ko 1, 2 years ko tun da 50-50 ne zaki waye gari ki gaba.
Mm. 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 Mm.
Wane irin wani mun ne ake yin shi 2 years?
To. So, eh?
Kai!
So in ya ɗan miki na ɗan lokaci sai ya share.
Ah, to ai bari gaya miki, auren zamani honeymoon wallahi in yayi tsawo ya kai wata 3.
Mm, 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 mm.
Tuni gishiri ya fita kan kaza.
Haka ne.
To masu kallo, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Kallabi zai ɗora.
Saboda haka
To barkanmu da dawowa masu kallo, yanzu kuma shirin na Kallabi zo ɗora. Mu tafi kan ina mafita ga mata a arewa.
Ya kamata mata mu duba gaskiya. Ba wai cewa muke aure ya riƙa mutuwa ba.
Mm.
Abin da muke cewa shine kai miji da kai auren nan ya zamana cewa ka san nauyin da ke wuyanka.
Gaskiya.
Ka san abin da ya dace ka yi, ka san abin da addini ya gindaya maka, duk da cewa aure sunna ce ba farilla ba ce ba.
Mm.
Amma ba mu ce aure ya riƙa mutuwa saboda a'a ni yau ina da halin yi ban yi ba, ko kuma na yin ba a ga na yi ba, maimakon a yaba min kuma ana kushe ni.
Mm. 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 Gaskiya.
To kin ga zaki zauna cikin wannan aure da wani irin pressure a kanki na tunanin cewa to ya zama ke ce mai ɗaukan nauyi, ke ce yau kika zama ke ce mata, ke ce kamata ki riƙa bin umarnin miji, amma kuma gashi nan duk nauyin da ya kamata duk nauyin da ya kamata ya ɗauka ya bar miki.
Gaskiya. Mm. Mm. Kina ta ma tunani me za mu ci yau, me za mu yi kaza. Mm.
To wannan ba abu ne na alheri ba gare mu, kuma mun fi yin shi da yawa, an fi yin shi a arewan nan gaskiya. Idan kika duba da a arewa da wuya ki ga mace yau a ce ita ce ta kama gida, 'ya'yan da ta haifa a gidan miji ma ya ban mata su.
Mm. Gaskiya.
Ina da labari guda
Amma yanzu ya zama ruwan dare.
ina da labari guda biyu. Kinga mace ta auri mijinta ta haifi 'ya'ya shida.
Mm.
Da aka shiga irin wannan yanayi da ta rasa yadda za ta yi, ita take ɗaukar nauyin komi, ta ga ya ban mata, kuma bai girmama ta, bai nuna mata ƙauna, bai nuna mata wata girma, bai nuna godiya na cewa eh ta da a ra'ayin kanta ne ta ɗauki nauyin wa'annan abubuwan.
Mm. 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 Kuma shi take taimakawa duk bai gani.
Wallahi tallahi rana guda kawai ta sa ƙafa ta tafi.
Mm.
Ina tabbatar miki har ya zuwa rana mai kamar ta yau, labarin nan ya fi shekara 30.
Mm. Ta ƙi aure.
'Ya'yan ta ƙi aure a ina? Ai ba wanda ma ya san inda take yanzu. 'Ya'yan nan da ta bari har sun girma sun yi aure, ta jikoki, yanzu ba ta sani ba.
Subhanallah.
Tana ma da rai ba ta da rai duk ba mu sani ba.
Saboda takurar ɗa namiji.
Saboda takura da baƙin ciki na abin da wannan miji ya mata, to ta ya bata da nauyin, ta yadda tana ɗauka, amma kuma wulaƙanci na yau da na safe daban, na rana daban, na dare daban, shi bai san ya kimanta ta na cewa eh mace ce da ta san ya kamata, tana kare mai mutuncinsa.
Mm. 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 Gaskiya. Mutunci.
Ya ma riƙa nunawa tana kare mutunci. Ba a ce ya yaba mata kullum ko ina ake ba, ko ya kai ga bauta mata ba. A'a, amma tsakanin kai da ita ka san yadda za ka riƙa ɗaukanta, kana magana ma da za ka yi ya fito daga bakin ka ya zama magana ne mai daɗi wanda zai kwantar mata da hankali. Ba Na gode, reciprocal tura ake cewa.
Respect is both ways.
Ba wai maimakon ka nuna mata irin wannan girmamawan da kimar, kuma a'a, sai ka tunzura ta, ka tozarta ta, ka wulaƙanta ta. Wani abu ma a cikin gida ba ta iya magana saboda gudun kan ranka ya ɓaci, ka tashi ka caɓa mata wasu maganganu. An sa ta cikin wani yanayi, pressure na hankalinta ba a kwance ba, ga 'ya'ya, ga nauyin da take ɗauka.
Tsoro.
He wants to eat his cake and
And have it. Sai ta kama hanya ta yi tafiyarta.
Shikenan.
Ta farkon kenan, sama da shekara 30 nake gaya miki wannan labari. Har 'ya'yanta nan sun girma, sun yi aure, sun hayayyafa.
Ya cutar musu uwa. Yanzu wa gari ya waya.
Fi sabilillahi. Eh, ɗaya kuma in gaya miki, da irin haka ya faru da ita ma ɗin 'ya'yanta ko shida ne ko bakwai ne, ina ga bakwai ne, ɗaya ya rasu, ta tsallaka ta bar shidan. Da ta tsallaka ba ta tsaya kusa ba, ba Najeriya nan ta tsaya ba. Sai ta ba wanda zai ma dawo da ita, wa ya san inda take.
Yadda ma ba za a da ita
Ta yi shekaru, sai ta tafi, Allah ya taimake ta, ƙasar da ta tafi sai ta samu wani, sai ta aura. Aka yi aure sosai. Tunda ta fita a wannan auren ta yi shekaru, irin auren da za a ce an shekara 4 za a jinginar.
Giba.
Ta tafi ta sake aurenta a wani wuri, ta haifi 'ya'ya. Har dai da ta haifi 'ya'yan ba ta rabu da waɗannan 'ya'yan ba, tana hulɗa da su, sun san inda take.
Babansu dai ta rabu da shi.
Babansu dai ta rabu da shi, suna ɗan gaisawa da wane ne wane ne dai. In gaya miki, ta zo ta sake aure har ta haifi 'ya'ya. Kwanaki can rai yayi halinsa, muna zaune aka ce mana wannan mata dai da da muke makota, gashi nan dai rai ya hali. Amma kuma 'ya'yan da ta bari din su ma sun zo sun yi aure, sun haifi 'ya'ya, kuma suna hulɗa da ita dai har rai ya halinsa.
Kuma shi mijin yayi nadama?
In ma yayi nadama, ai ya auri wasu. In yayi nadama, to kila yayi nadaman kenan, tunda ba mu ga irin takura da ɓata da magana mara daɗi. Tana zaune a gidanta ne amma bata isa ta hira ba, saboda za ta iya magana kawai a takura mata, a ce bai kamata kina cewa kaza ba, ke babba ce, wane ne ya dinga wallahi. To ba a jin wannan a yanzu, amma dai sai da ya mata biyu, ina ga shine ya gane bambanci. An yi haka ɗin.
To yanzu barista, a wannan gabar wani shawara zaki ba wa mata su kansu?
Eh to, kamar da Anti Madina ta faɗa, take cewa ai ba za a ringa ba wa mata shawaran su bar auren su. Ko ba haka ba?
Su ɗan yi haƙuri, tunda an san mu da haƙuri.
Decision na barin aurenki, ya kamata ki weighing. Kisan in an ce ga problem ɗin maza, a faɗi na matan ma.
Ƙwarai kuwa.
Ba fa kowace mace ba ne a gidan mijinta. Wata ta san abin da ya sa mijin nan baya kawo abinci dan bashi da hanyar ne, amma yana fita yana ƙoƙari. So a irin wannan gaban, ko ba haka ba, muna son mata su zama very considerate.
Yau mata su ci gaba da haƙurin nan da aka san su da shi.
Haƙurin nan mai kyau ne, ko ba haka ba? Saboda kin san on normal circumstance dama mai yi ne kawai dai wani kariyar arziki ko wani hau ko wani abu ya same shi, ko ba haka ba? Kuma duk lokacin da ya samu dama ko ya samu wani ɗan deal ko wani mai yana kawowa gida. To irin wannan, ko ba haka ba, in kina son shi, ko ba haka, kuma baban 'ya'yanki ne, zaki iya haƙuri.
Daurewa.
Daurewa a kan ki kashe auren, ko ba haka ba? Ba hakkinki ba ne ki ce da gida, gaskiya ne, ba hakkinki ba ne, ko ba haka ba?
Ba ma ciyar da gida kaɗai ba, wasu da a'a, ai in kika ce ciyar da gida, wato sa kuɗi a cikin abinci, to haƙƙinta ne ta ilmantar da 'ya'yanta, ta biya, haƙƙinta ne ɗaukar nauyin lafiyar su da nata kanta.
Babu. To yanayi yake kawo abubuwa, kamar yanzu yanayi da Najeriya ta samu kanta a ciki. Kin gane, watakila da mijin da ke iya kawo abinci ya kawo, salarin shi fa bai canza ba. Ko?
Wallahi gaskiya.
Yana iya kawo abinci, ya kawo shinkafa, ya kawo dankali, ya kawo wane ne, duk ana zaune da wannan salarin nashi. To yanzu an waye gari wannan kuɗin ya zama bai da value. Ko ba haka ba? A ce ke kuma kina da salary.
In kina ganin ƙoƙarinsa, ai sai ki taimaka.
Ba ne ke ki taimaka masa.
Ƙwarai kuwa.
Kin gane, ki yi supporting saboda ƴaƴanku kada su ga canji. Sun saba da safe ana ɗan soya musu dankali da ɗan doya da kwai su je makaranta da shi.
Ko ba gaskiya ba? An waye gari ba zai ma iya siyan basket ɗin dankali ba. In ya ce zai siya basket ɗin dankali, ya siya shinkafa, ya siya me, sai ki ga salarin bai isa ba. So taimakawa a irin wannan gaba abu ne mai kyau. Ko ba haka ba? A lokacin ki tabbata aikin lada kike yi kuma Allah zai saka miki.
Kuma lada ake samu.
Ko ba haka ba? Kuma shi ma ba lallai Allah ya kama shi da laifi ba, saboda ai ba za ka je ka kawo abin da baka da shi ba.
Ba zai sata ba. Kada ma ya sata gaskiya.
Kin gane? Ba za ka kawo abin da baka da shi ba. Amma idan kika ga abun ya zama burden to you, shi kuma da gangan ne baya kula gidansa. Da gangan ne baya ɗaukan responsibility gidan shi, baya ɗaukan responsibility ƴaƴansa, baya ɗaukan kuma ya haɗu da matarsa baya ɗaukan responsibility, baya ɗaukan responsibility iyayen shi da ƴan
Ke kanki ma matarsa baya ɗaukan responsibility ki.
Mugu ne dai.
uwan shi. Shi dai kawai haka yake, sai dai ke ki kawo, ki kawo, ki kawo. Kuma banda haka ma ba wai yana respecting ɗinki ba ne. Wannan kina yin duka wannan abun ma yana ma jin haushin ki.
Ba respect.
Kin gane? Yana ma jin haushin ki, ba respect, ba appreciation, gazawa.
Su wasu fa gani suke wai respect ɗin da za su nuna matarsu kamar wai gazawa ce.
Shi na ganin bai ma kamata ma ya nuna miki any form of appreciation ba. Kuma abun nan sai kika ga kaman yana son ya kawo miki lahani. Kin san akwai lokacin da
Wasu na warwarewa gaskiya su haukace.
trauma zai kawo miki lahani. Irin ki ga mutumin da ya kamata a ce kana abu kaza ka ƙi ka yi. Sai kuma ya haɗa da musgunawa da baƙaƙen maganganu da zargi da wane ne da wane ne.
Sosai.
To idan kika ga wannan abun har ya kai level ɗin da zai iya kawo miki mental health, kuma ba za ki iya haƙuri ba, kowa da threshold ɗin haƙurinsa. Kullum nakan faɗa, kowa na da threshold ɗin haƙurin shi. Abinda Anty Madina za ta yi haƙuri da shi, ƙila ni ba zan iya haƙuri da shi.
Ƙwarai kuwa.
Abinda ni zan yi haƙuri da shi, ƙila ke Hafsat ba za ki iya haƙuri da shi ba. Kin san zamani zamani, ko ba haka ba?
Dan ni kan haƙuri har ya zama jikina ma ni yanzu.
Zamanin yanzu ba su da haƙuri. Mu yan zamanin mu yan beta beta ne mu.
Wallahi ku ne yanzu ya kamata in koya muku.
Kin gane? Beta beta. Su Anty Madina final yan haƙuri kenan, ko ba haka ba?
Ya kamata in koya muku haƙuri.
To ba lallai ba ne ki iya haƙuri da wa'yansu abubuwa, ko ba haka ba? Kuma rayuwa wataƙila Allah na da other plans for you. So me yasa za ki tsaya ki ta musguna wa kanki idan kin san a musgune kike, zuciyanki kullum ciwo yake, da ki zo ki kama wata high blood pressure da wani wane ne da wani wane ne?
Kai gaskiya ciwuwuka ga su nan iri daban-daban.
You can move on. Because rayuwan mu ɗan adam na hannunsa, kuma wa'yansu hakan sai ya sa su fara bin boka da malamai a ce
Kai.
Wata ma har mazan banza
Allah a ce ayi
Wallahi tallahi.
saboda wancan bai bata farin ciki.
exactly, a ce a bai asirin da Allah zai ɗaura ki akan arzikinsa so da ki samu ki ringa cin kuɗinsa. Haka ni na taɓa jin matan da suke ba da labari wai in suka je su gurin boka za su yi addu'a, malam zai ba su ko laƙani da Allah sai ya ɗaura su a hannun mallake shi, sai duk dukiyansa ya ringa ɗaukowa yana kawo miki, yana hajiya gashi.
Laƙani, laƙani na mallaka. Sai ki mallake mijin, ki mallake dukiyarsa.
Eh, ana ki tunani me za a yi, me za a yi?
Me za a yi, me za a yi?
To kin ga kin bar kan hanya, ko ba haka ba? So akan ki fara irin wayannan shige-shigen, wayannan shirke-shirken da wani waye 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 akan mutumin da bai kamata a ce kin bar hanya.
Wani ma yana da kuɗin ma ba zai nuna mikin ba.
Kisa duk yanda kike son ɗan adam kin fi son Allah, ko? Da yanda kike son kanki kuma kin fi son in kin mutu ki shiga aljanna.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? To sai ki yi weighing ki ga wanne ne kike so, ko ba haka ba?
Gaskiya duniya ko ƙiyama.
Duniya ko lahira, wanne kika fi so?
Wanne kika fi so?
Ko ba haka ba? Kuma ta wane hanya za ki bi, watan hanya da yake hanyar Allah da za ki bi ki je ki, kin gane, in kin mutu ki shiga aljanna.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Idan wannan auren zama a cikin shi zai sa ki ki ringa shirka.
Ƙila ki fita, in kika fitan sai
Allah ya kare.
To wanda ya fi shi alkhairi.
Allah ya kawo miki wanda ya fi shi alkhairi. Sosai kuwa.
Wani kan ma auren ma ba alkhairi a kanki.
Sosai.
Wata in kika yi kika fita, maybe kin fita da baggage, yara shida.
Ah, ai wallahi na gaya miki.
Kowa ya zo neman ki, kowa ya zo neman ki, ƴaƴanta shida fa, sai ya ce to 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 to, sai ya gudu.
Sai dai a samu mai ƙarfin imani.
Eh, sai mai ƙarfin soyayya.
Ƙarfin soyayya gaskiya.
Idan namiji na soyayya yana son ki, ko ƴaƴanki 10 za ki aure. Ni na taɓa ganin mace da ta bar gidan mijinta da ƴaƴanta 10 ta auri mijin da ya fi mijinta komai da komai. Kuma har yau suna tare kuma yana son ta. Ƴaƴan nan nata guda 10, ko ba haka ba, matan gaba ɗaya ya musu aure.
Kai, ɗaya tamkar da goma.
Ko ba haka ba? So kowa, ai akwai masu kirki kuma kowa da luck ɗin shi a rayuwa.
Allah wallahi. Ai akwai masu kirki.
Akwai luck, akwai luck ɗin shi. Wata rana sai ki ga kin farin aurenki na fari kin wahala. Sai ki je na biyu sai ki ga Allah ya wanke miki.
Sai ki zo na biyun. Ƙwarai kuwa.
Kin gane? Yauwa.
Sai Allah ya saka miki.
So wayanda suke cewa duk sun yi sun wahala ba su son sake yi. Kin gane? Ni ina ganin sun yi sauri.
Kuskure.
Yanke hukunci gaskiya.
Ko ba haka ba, yanke hukunci. Ko ba haka ba? Ni ai akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata a ce kowace mace tana da shi, shine ƙarfin imani. Ki tabbata duk abin da ya faru a rayuwanki Allah ya riga ya rubuta zai faru.
Ko ba haka ba? In kuma akwai abin da zai faru a rayuwanki na gaba, shi ma Allah ya rubuta zai faru. Ko ba haka ba?
Shine ai tun ran gini ran zane ake cewa.
Din haka yawwa, din kin yi trying, kin yi failing the first one, doesn't mean you will forever fail. Wataƙila wannan in yayi failing saboda Allah has better plans for you. Shi yasa. Kin gane? Yanzu kamar mace ne a ce ba ta yi aure da wuri ba. Sai mutane su ta surutu, ba ta yi aure ba, ta yi aure ba, ta yi aure ba. Ko ba haka ba? But Allah akwai abubuwan da yake son da sai ta cimma sannan ta yi aure.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Sai ta cimma, watakila in ta yi auren ba za ta cimma su ba.
Haka yake.
Amma shi haka Allah yake so. Kuma Allah ya shirya mijinta da lokacin da za ta auri wannan mijin nata. Ko ba haka ba? Sai ki ga ita ta zo ta yi auren da ya fi na sauran contemporaries ɗinta.
Sosai. Ai yawanci ma za ki ga haka ne.
Ko ba haka? Because ita
Ta jinkirta kuma Allah ya ga Allah, ga hannun Allah.
ta ji ta bar komai, yauwa, ta bar komai a hannun Allah. Lokacin Allah is the best. Ko ba haka ba? Ta ci gaba da harkokin rayuwanta, ta ci gaba da neman kuɗinta in ma neman kuɗi take yi da sauransu. So rayuwa kowa da time ɗin shi. Idan ka yi imani shi Allah da ya halicce ka aka haife ka rana kaza, ko ba haka ba? Other time kuma na kowane tafiyanka kana da time. Rayuwanka is in phases. Wani yanzu za ki ga wani a shekara 40 ya ma riga ya zama minista ko shugaban ƙasa. Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai kuwa.
Eh? Wani sai ya kai shekara 75 kamar Tinubu. Ko ba haka ba ne? Ko? Wani za ki ga a shekara 35, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Wataƙila gwamna ne.
Haka ne kam.
Ko ba haka ba? Wani kuma sai ya kai shekara 65. Shi wanda ya zama a shekara 35 da bai fi wanda ya zama a kan shekara 65 ba.
Babu.
Kowane lufi meaning Allah na nuna maka shine ya planning ɗin rayuwarka.
Komai da lokacinsa.
Ko ba haka ba? Kuma kome na rayuwarka akwai lokaci. Ko ba haka ba? So kuma shi Allah ya ce sai ya gwada ka. Ba ɗan adam da Allah baya testing ɗin shi. Bayan da za a ce Hafsat kina rayuwa ko menene na rayuwanki yana tafiya daidai. In komai na rayuwanka na tafiya daidai, yaushe za ka mutu?
Akwai ayar tambaya.
A ayan tambaya.
Akwai ayar tambaya.
Dole ne duk ɗan adam da kika ga yana tafiya a titi, to yana da nashi story in da is peculiar to him.
Gaskiya kam.
Shi kaɗai ne ya san me yake tafiya da shi. Shi yasa aka ce idan kana cikin ƙunci da damuwa da aka ce ka dubi na ƙasa.
Sosai.
Akwai wanda ƙuncin shi da damuwan shi da waye ya dama naka sau 100. Kuma yana nan yana zaune yana shiga masallaci ya yi sallah wa Allah, ya roƙi Allah. Ko ba haka ba? Despite of abin da yake ciki. Kin gane?
Gaskiya.
Waye ne ya ce Allah wani abu sai Allah? Allah ne yau zai kashe uwarka ka shiga masallaci ka masa sallah. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Gaskiya kam.
Eh, yau mamanka za ta mutu. Maybe da rana kafin a kira sallah azahar za ka je ka yi sallan azahar.
Sosai kuwa.
Ko ba haka ba? Allah ba ne ya ɗauki ran maman taka?
Shi ne kam.
Eh? So akwai mutanen da suke cikin ƙuncin da ya fi naki da kike tunanin kina ciki. Ko ba haka ba? Just because ba su fito sun faɗi nasu ba. Ko ba haka ba? Amma da za ki duba ƙasa, za ki ga mutane da suke cikin damuwa da ƙunci da waye waye, ke sai ki yi tawakkali.
Sosai.
Amma ba wai ki zama very sad with life, ki zama very disturbed, ke duniya gaba ɗaya ta miki zafi,
Ki give up kawai.
Ta ishe ki.
sama da ƙasa ta wannan ɗinki. Allah na son mutum mai tawakkali.
Me kuma haƙuri.
Mai haƙuri, ai shine tawakkali.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Ka kasance kullum duk abin da ya same ka, ka ɗauka daga Allah ne, haka Allah ya yi, kuma ka yi tawakkali, ka gode wa Allah. Ko ba haka ba? Sai ka roƙe shi.
Kuma shi zai kawo maka mafita.
Gaskiya.
Gaskiya.
Yauwa, komai fa ba permanent, nothing is permanent. Duniyan ma ba permanent ba balle.
Balle mutum.
Yauwa.
To Mama Madina, kin ji dai wa'azin da barista ta yi mai ratsa jini.
Wallahi na ji.
Da me za ki rufe mana?
A'a, magana ce ta gaskiya. A'a, ta kyauta wannan wa'azi da ta yi, kuma abu ne mai kyau na mu tabbatar cewa mu mata ne, ana cewa mu ne masu rauni, amma kuma mu ɗin ne muka fi haƙuri. Fi sabilillahi, rayuwar aure gaba ɗaya, yadda ke mace za ki riƙe gidanki da mijinki da 'ya'yanki shine rayuwar aure. Duk yadda aka kai ga tozarta ki da wulaƙanta ki, haƙurin nan ba a son a fita a yawo ba auren. Saboda haka a nemi wuri da lokaci na yin sulhu tsakanin mata da miji. Ku ya ku kina da mijin, kina aurensa shekara da shekaru, kin san lokacin da yake cikin annashuwa da lokacin da zaki iya magana da shi mai daɗi. Cikin magana mai daɗin nan sai ki jawo hankalinsa kan abubuwan da ke faruwa da kike ganin zai sa aure ya lalace. Kin fahimce ni ai? So an san mu da haƙurin nan, sai dai mu yi haƙuri, mu kuma ci gaba da tawakkali, mu ci gaba kuma da addu'o'i, muna roƙon Ubangiji. Saboda gaskiya yadda rayuwa take a yanzu, Wani abin takura ne. Ki dubi yadda mata suke yawo kajan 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 kullum neman taro sisi, wai don kawai su gudanar da gida yadda ya kamata. Ke kin ga wata bidiyo ai da wata mata take yawo take rarraba, tana raba wa mata kuɗaɗe. Duk matar da aka tambaya sai ta ce wallahi gani nan gidana yau ba abinci, ‘'ya'yana guda bakwai, kaza kaza wane ne, take ta ɗan basu kuɗi. Ita kanta ta samu ladan wannan abin da ta yi. Su ma kansu ba wai ya zama musu kaman abin alfahari ba ne su zauna 'ya'ya ba abincin nan, suke fita na nema. Kin gani? Saboda haka duk abin da ya faru da kai da sanin Allah, kuma Ubangiji Allah ne kaɗai zaka roƙa ka gaya muwa buƙatunka wanda ya dace da kai, Ubangiji Allah ya biya maka su. Ni fatar da nake ma kowa kenan.
Duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu na Kallabi na wannan makon. A madadin gaba ɗaya waɗanda suka kasance da ni a cikin wannan zauren, Barista, ai salama da masu kallo. To Mama Madina, ai salama da masu
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To muna fatan za ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wasu sababbin batutuwan a shirin namu na Kallabi, kuma mun gode.